Fahimta? Mai bin sunnar Manzan Allah zalla, ba mabiyin Sheikh Dadushu. Dadushu ne ko waye ne? Alwane ne, alwaye waye? Eh? Sheikh Dadu, wai ana faɗa maka haka ne fa in ka ji sunan ka birgita, ka razana, ka gane waɗannan fa ba ƙananan abun nan ba ne fa. Kana taɓa su to ka jangwalo rigima. Shine zaka ji an faɗi sunan ma da wani kalkalatul kubra da sugura. Ai wallahi tallahi in ba tsoron Allah mutum ya ji ba, duk wannan sunan ba zai firgita ka ba wallahi. Kar wani sunan wani shehi ya firgita ka. Shehi in yana so ya zama na Allah, ya bi Allah kawai. Kawai ya bi manzan Allah, shine darajarsa, shine girmansa. Amma wani Dadushu, eh, yawwa, alkufi alwata tsiya tsiya, Allah ya sauwaƙe. To wannan shine. Dan haka ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata, ina kuma furuci da ni'imar da kai min ya Allah. Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina furuci da zunubin da na aikata. Shi bawa ya yadda yayi laifi wa Allah, kada ya tsaya yana nuna shi ba mai laifi ba ne. To wannan daga cikin hanyar da Allah zai karɓe shi kuma ya yafe masa. Bari in ba ku misali. Yanzu ku lura, ko kotu aka kai ka, ana zuwa sai alkali ya tsaye da kai ya ce ana zargin ka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai ka ce ranka ya daɗe mai shari'a, Allah ya ƙara ma lafiya da imani, waɗannan abubuwa da duk aka aikata wallahi na yadda na aikata su. Shikenan sai ya ce to masha Allah, S S S S S S S S, sai Jabiru sai ce ranan kaza ga watan kaza a dawo. Shikenan ana dawowa sai a ce to sakamakon wannan bawan Allah bai tsaya jan hankalin kotu ba, ya yarda da laifinsa na kaza da kaza da kaza da kaza. A da da ya jayayya ya wahalar da kotu, hukuncinsa kaza ne, amma yanzu saboda ya yarda cewa ya yi laifi bai tsaya mana jayayya ba, to yanzu an sassauto da hukuncin zuwa kaza. Ana yin haka ko ba haka? Wannan a duniya fa kenan jama'a. Tsakaninka da ƴan adam ƴan uwanka, idan baka wahal da su ba sai su ma su sassauta ma. Amma wallahi wani ya san yayi laifi, ai ta bala'i da shi ya ce shi bai yarda ba, yayi ta rantsuwar ƙarya malam. Wani ga muryarsa, ga bidiyonsa, ga komai, amma wallahi ya hauri mun gado ya faɗo kan na ɓera ya ce shi sam ƙarya ake masa, ba abin da ya aikata, kawai sharri ne, kaza kaza kaza, ai ta bugawa. To daga ƙarshe lauyoyi sai su tabbatar masa da laifinsa based on abin da suka samu na hujjoji. Haka ne ko ba haka ba? Wannan muryar ka ce, wannan hotonka ne, wannan bidiyon ka ne, don haka magana cewa baka yi laifi ba wannan kai kake faɗa, amma mu dai abin da ya bayyana mana shi ne ka yi laifi. Da haka alƙali zai yanke man hukunci. Sai alƙali ya ce to tunda an kama ka da laifi ka ƙi yadda, amma hujjoji sun tabbatar da ka yi laifi, ga bidiyon ka, ga muryar ka, ga kaza, haka a ƙarƙashin wannan da ka amsa kotu za ta sassauta ma, amma tunda baka amsa ba to yanzu an tsananta hukunci a gare ka, don haka ɗaurin shekara 20 ko babu biyan beli, babu tara kuma. Kawai ka tafi sai ka je ka yi shekara 20 a prison. Ka kai ka jawo kanka. To hatta tsakanin Allah da bawa, i'tirafi da laifi jama'a yana sa Allah ya sassauta ma, cewa Allah na yarda na ma ba daidai ba. Kuma wannan fa ba ana nufin sai kayi laifin zaka yarda da kayi laifin ba. A'a, shi Allah ko baka yi ba sunanka mai laifi. Kai gajiyayye ne in an danganta ka da waye? Da Ubangiji. Kai mai laifi ne komai wankuwarka. Kada ka yadda ka nuna wa Allah girman kai. Allah bai son girman kai. Ka nuna kai wani mutum ne, Allah bai son ka bar shi, shi ya nuna kai wani ne. Kun gane maganar da kyau ko? Yasa ka duba darajar annabawa da manzanni, amma wallahi annabawa ba sa wa Allah ɗagun kai. Idan Allah ya mu'amalance su da magana sai su mai da komai zuwa gare shi. Kana ga saboda tsabar biyayya ga Allah, annabin Allah yana kwance bai da lafiya, amma yana jin kunyar ya ce wa Allah ban da lafiya, Allah ba ni sauƙi. Me yasa?
Saboda shi yana ga idan ya haka kamar yayi gajan haƙuri. Yan Allah bai san baya da lafiya ba ne, ba ma shi ya dora mar cutar ba. To yana ga ya ce Allah ban da lafiya a bani sauƙi, yana ga kamar yayi su'ul adabi, mummunan ladabi. Da haka sai ya ja bakin sa ya shiru. Sanda abin ya kai makura sai ya ce anni masani yadurru wa anta arhamur rahimina. Allah ba ni da lafiya amma na san kai mai rahama. Bai ce fa Allah ba ni sauƙi ba, cewa ya amma na san kai mai rahama ne. Shi kuma Allah da ke ya san sirrin abin da yake nema sai ya ce fasta damna lahu, sai muka yaye mar, muka amsa mar buƙatar shi. Ba fa buƙatar ya nema ba, jinjina wa Allah yayi. Na fata an fahimta. Kamar kai ne ka samu mai kuɗin anguwar ku ka ce Alhaji na san kai biloniya ne. A Alhaji na san ni, ka san ni ba ni da kuɗi kuma na san kai biloniya ne. Da Allah me ka roƙe shi? Eh? Baka roƙa ba, a zahiri baka roƙi komai ba, amma shi ya san me kake nufi ai ko? Alhaji ka san ni talaka ne tilis, kuma wallahi kai biloniya ne. Sai kai shiru abinka. Me kake nufi? Ya baka kenan ko? Shine ma'anar. Ni ba da komai Alhaji, amma kai biloniya ne wallahi. Yawwa, ko kai mai kyauta ne, ko kai mai kaza ne. Kaga baka ce ba ni ba, amma shi ya san me kake nufi. To Allah haka fa ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce je kamin yaye ma matsalarka. To shi bawa ana so ne ya kankan da kansa. Kuma wallahi ku lura, ba wai kankan da kai wa Allah ba, ko a cikin mutane ƴan uwanka, in ɗabi'ar ka ɗabi'a ce ta kankan da kai, na rantse da Allah sai Allah ya maka daraja. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk mutumin da zai kankan da kai ba dan shi kaskantacce ba ne, a'a, sai dan a zauna lafiya, sai dan bai son rigima, sai dan bai son a tada hankali, sai dan bai so a yi ta musu, sai dan bai son a yi ta kaza, a yi ta ɗiban kwai tara tsina na ya kankan da kai. Sai Allah ya ce to ni kuma na ɗaukaka ka. Ba shikenan magana ta ƙare ba. Ɗazun nan muke magana da wasu, wani darasi da muka ɗauka, akwai wani gwamnan wata gari a cikin jihohin, kai bari ma in bayyana, ba wani ɓoye-ɓoye wani abin nan. Gwamna Waziri Tambuwal, tsohon gwamna na Sokoto, ya ci bakar wahala a Jami'atu Ibn Fodi, jami'ar Ɗan Fodiyo. Ka je ka karanta tarihinsa. An riƙe shi gam a jami'ar, suka dinga wahalar da shi, da ƙyar ya sha a hannunsu, da ƙyar ya sha. Sai gashi Allah mai da shi sanata, ya mai da shi kaza, ya mai da shi kaza, har ya zo ya zama gwamnan jihar. Da ya tashi, duk wani abu da ya kamata a ce a matsayinsa na gwamna ya yi wa wannan jami'a, sai watsar da sha'aninsu. Malaman da suka karantar da shi, waɗanda suka wahalar da shi, ya kai matakin da ya kamata ya taimake su, ya wance kalar da sha'aninsu saboda sun ba shi wahala. Sun ba shi wahala. Ya yi ta fama, ya yi ta fama mala da su. Ka san akwai wasu lakcarori a jami'o'i mugaye ne. In ku ya haƙuri lakcarori, akwai mugaye a cikinku wanda ba ku so ɗalibi ya gama lafiya. Ku riƙe ɗalibi ya buga, ya buga da ƙyar. Ba ma irin Allah ya jarrabe ka ka shahara a gari, ko ana cewa malam wani, ko Alhaji wani, ko yallaɓai wani, ko ma'aikaci wani, ko ministry wani, ko waye wani, ka shiga hannunsu. Ce to bari mu gani, ba ana cewa wani a gari ba, to za mu ga yadda za mu kare da kai. Da gangan sai wani ya riƙe ka wallahi. Ka ce ya ce wallahi baka ci ba. Akwai wani bawan Allah muna magana da shi, da ya zo masters ɗin shi sanda ya shekara 6, na rantse da Allah bai bar hannun waɗanda suke karantar da shi, shekara 6 yana masters. Kuna ji kwanan nan akwai wani labari da aka yada a social media, akwai wani bawan Allah, ina jin ko likita ne ko wani a makamancin haka, wanda iyalinsa ta zo tana magana, faɗuwa ya suma, daga suma ya mutu. Da aka tsaya aka yi bincike sai aka gane malaminsa ne ya riƙe shi a makaranta, ya sake shi, ya jawo ajalinsa, ya sa zuciyarsa ta buga. Wallahi tallahi komanda, ba ku ga abin ba ana yawo da shi a social media.
Matar tana bayanin cewa ga abin da ya ajalin shi, domin sanda malamin ya mai da shi tamkar boyi-boyi, in yana buƙatar wanki ya kira shi a waya, ce zo ka wanke min kaza, ya zo ya wanki. In yana buƙatar cefane a kasuwa sai ya kira shi ya ce zo ka yi min cefane, kuma ba zai bashi kuɗin cefanen ba, ya ce je ka sayo min kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kaza adadi kaza, kaza adadi kaza, kaza adadi kaza, kuma ko kwandala ba zai bashi ba. Shi kuma yana ta ƙoƙari don ya zama me ya fita daga hannunsa, amma wallahi haka mutumin nan ya riƙe shi har daga ƙarshe sanda ya ajalin shi. Wannan wanda irin masifa ne. Sanda zuciyarsa ta buga, na rantse da Allah da haka ya mutu. Akwai wanda ya ce min wani malami da ya riƙe shi a makaranta ba musulmi ba ne, wallahi tsabar yana so ya kuɓuta daga sharrinsa har coci yake zuwa gurin shi. Ya ce to kai kuma ai abin nan ɗin naka ya wuce gona da iri wallahi. Ya ce wallahi har coci yake zuwa har ai addu'ar. Ya ce idan ya tashi iskanci sai sun dawo daga coci sai ce ya biyo shi ofis. In ya biyo shi ofis, in ya zo ya zauna, aka zo aka share mar benci, aka yi waye du'a ha gama, sai ce to ayi addu'a, ya sa ku duk ku rintsa idanu, Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhi mai tsarki, waye waye, haka a shafa. Sai su ku dai ku kana yin musu sai ya soke maka abin nan ɗinka. Wannan abin na Seaman Abbas da aka abin nan, ai yanzu na ga wasu lauyoyi sun tashi sun ce su ba su yarda ba, za su maka wannan abin a kotu sai sun nemo masa 'yancinsa, saboda abu ne ya zo ya faru, sun zo sun ce sun dakatar da shi bayan sun kore shi, sannan kuma sun rage masa matsayi ko? To, su ba su rage masa ba. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan yana daga cikin abubuwa da mutane suke yi waɗanda suke nuna wa Allah izza, shi kuma Allah bai san haka. Allah so yake ka kankan da kanka, ka ɗauki kanka ba komai ba. Ga wata ita ma na ga hirar da aka yi da ita shekaran jiya, ita ma mijinta sojan ruwa ne, ita kan ma har yanzu ba a san ina mijin yake ba. Gara ma shi wannan an same shi, wannan ma ba a same shi ba. Kuma dama tun ranar da wannan abin ya bayyana na faɗa muku, na ce ire-iren waɗannan matsalolin a cikin duk wata ma'aikata a ƙasar nan, na rantse da Allah, Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Kyasa-kyasai ne na zalunci da tauye haƙƙoƙin ɗan adam suna nan a dankare malam, manyan nan suna ta cutar na ƙasa da su. Wanda wannan abin na ce zai bankaɗo abubuwa da yawa, to ga hinan ku yana ta bankaɗowa. Saboda haka wallahi ina jan hankalinmu, kaga wannan tauhidin da ake karantar da mu, na rantse da Allah shine kaɗai mafita, domin shine zai nuna ma waye kai, shi kuma mahaliccinka waye shi. Haka ne ko ba haka ba? Ubangijinka waye kai, kuma da kake bawan Allah kai ma waye ne kai. To amma idan aka waye gari ɗan adam yana girma, yana ganin matsayin kansa da girman kansa, shi wata tsiya ce, to ina mai tabbatar maku zai sha wahala. Yadda Allah yake so ka kankantar da kai gare shi, to haka ake so hatta a cikin bayi, kar ka zama an shaide ka da cewa kai mai nuna wa mutane girma.